Mai ƙauna kar ka sake, kada ka bari wani ya taɓa ni. Jani, mai suna Jani, mai ƙauna kar ka sake, kada ka bari wani ya taɓa ni. Na yi bacci na ta munshari.
Ki kwaikwaya mana.
Sanda na farka haushi ya ƙume ni. Sanda na waigo zan yi faɗa, abin mamaki, daɗi ya ƙume ni. Fuskar masoyi na gano yana ta kallo na kamar ya haɗe ni.
Sa mana shiru.
Bari ka gwada wasa.
A ba waƙa za ka sa mana ba, gaisawa ce za a yi.
Mai suna Jani.
Dariya Zalla.
Da Allah ka tsaye mana da sound ɗin nan.
Kai.
Assalamu alaikum. Masoya Dariya Zalla kenan.
Tunda na zama taushen auduga, sutura dole ka rataya.
Don Allah ka kashe
Mai jama'a gaba ɗaya, Hafizu Official. Sannan ku 'yan Dariya Zalla gaba ɗaya, masoyan Dariya Zalla kai.
Taso ke ma. Ko kuma zauna ma ki ku gaisa.
Assalamu alaikum. 'Yan cikin gidana, wato Dariya Zalla. Ina muku barka da dai wannan lokaci.
Dan mana shiru mana. Ehe.
Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Hafiz Official.
A'a, to biki mana tallan sabon shirin da suka ga ana yi ba.
Tom, ina muku tallan wani sabon series ɗinmu mai cike da nishaɗantarwa da kuma rigima fa da takwaki a cikin shi ba kaɗan ba.
To wanne ne?
Abin da ya sai dai kuka kalla mai suna Gidan Mijina.
Gidan Mijina.
Akwai rikita-rikita ba kaɗan ba, sai kun kalla dai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, mutane cikin wannan gida na Dariya Zalla. Ina sanar da ku cewa da Allah kowa ya tafi ya nutsu ya saurari ƙayataccen shirin nan mai suna Gidan Mijina.
Gidan
Gidan Mijina akwai cakwaki a ciki. Na nan babban nan, to wani ɗan siriri ake kawo, sai ya ɗaga shi, ya lankwasa shi, ya tumurmusa shi. Shi kuma wannan ƙanin mijin, ku saurari abin da zai biyo bayansa.
Habawa, ai cakwakiyar akwai yawa.
To, da fari na ga saƙon Mustapha Ɗan Fadi ko? Ɗan Fadi ko? Wanda ya ce barka dai oga daga kasuwar Kurmi, Allah ba da mai. Ka san yanayin.
Rubuta sai ya zama cakwakiya kenan.
To muna muku fatan alkhairi, kasancewar muna kafcan wani aiki ne yasa.
To kuma Kai tsaye ma ga Muhammadu na, amma kana ganin rubutun nan kasan daga Nijar ne. To muna gaishe ka Muhammadu Musa, ya ce hello. Muna godiya, Allah ya bar zumunci da wannan tasha da kuke bi ta Dariya Zalla. Yawwa, kai tsaye kuma ga Anas Nas nan shi ma ya shigo, inda ya ce assalamu alaikum. To Malam Anas, kai ma muna godiya, muna daɗa gaishe ku. Muna fatan yadda kuke sauraron wannan kafa tamu ta sadarwa Dariya Zalla, Allah ya ba ku ikon ci gaba da sauraron wannan domin mu ƙayatar da ku shirye-shiryenmu. Darakta, to me zaka ce dangane da wannan dandali yadda na ga ana haɗa muhawara haka?
To assalamu alaikum, barkanmu da rana, da fatan kowa yana caccafkar kasuwancinsa lafiya. To mu ma nan muna nan filin daga muna ɗan kafcan ayyukanmu da muka saba kawo muku, musamman masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Muna muku fatan alkhairi da fatan Allah ya bar zumunci.
To amma darakta, ina da tsokaci guda ɗaya.
Daga gefe, a tsaya a gama gaisa tukunna da mutane. Daga gefe kuma akwai wannan shahararren producer wanda ya kawo min ziyara a halin yanzu. Zan so ku yi sallama da shi kuma ku ji wace irin tsaraba ya zo muku.
Kuma ga Usman nan shi ma daga Nijar ya daɗa zuwa.
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda aka sani sunana S Lafazi dai, mai kamfanin Lafazi Entertainment. Na kawo mai gida Hafizu Official ziyara yanzu haka. Jama'ar wannan page mai albarka Dariya Zalla, akwai ƙayataccen shirye-shirye kamar Gidan Mijina, su 'Yar Talaka,
Ya za ka shigar min da kafcan talla? Auki. Ai na zaci siyasa ce.
Wato ka san abin da yake bani mamaki, darakta? Kamar yadda ka sani, shi darakta Lafazi ya shahara a ɓangaren fina-finai da dama wanda suke ba da gudunmawa a wannan al'umma tamu. To amma duk da haka dai kai tsaye shi ma ga Ibrahim na ya shigo mai ilimi, inda yake cewa barka, assalamu alaikum. Tukunna ga Faruku Bukar shi ma inda yake cewa hello Faruku Bukar.
To ka bari ya ƙarasa, bari ya ƙarasa.
Shi shirin Gidan Mijina ya sha bamban da irin shirye-shiryen da kuka saba gani na fina-finai. Ya fi shari ma 'yar talaka. Irin abubuwan da yake faruwa a duniyar mu a yanzu shine a gudanar muku da shi a cikin 'Yar Talaka. Inda
To ga kankana nan wani ya turo.
Wallahi kaga abin sha'awa kenan. To ita ma kankanan nan fa an sha ta a cikin 'Yar Talaka. Dan na ga an sha kankana sosai sosai. Usman Muba, Muba ne ko Muba? Usman Muba, muna godiya, muna godiya sosai. Mun ga addu'ar ka na fatan alkhairi, Allah ya ƙara basira. Mun gode Malam Usman sosai. Ga Bashir Musa Mema.
To a taƙaice yanayin yadda ka ziyarar nan sai ka ba da kai ma a sata ansa akan wani shirin ka da na ga ka zo ka yi ruwa da tsaki akan sai ka ga ya fara fita, sannan kuma ka ga an fara kallonsa, sai kai musu.
Dan Allah ina roƙar mutane da suke wannan page ɗin nan mai albarka Dariya Zalla, ku dan garzaya ku shiga Lafazi Entertainment YouTube channel. Akwai wani ƙayataccen shiri da na kawo muku, 'Yar Uwata. To na rantse da Allah, na rantse da Allah.
Ka kashe kuɗi ke.
Amma gaskiyar magana darakta, idan dai kai haka kai san rai.
A ba kai.
Idan aka tafi Lafazi Entertainment tukuna za a tafi Arewa 77 TV.
Yawwa.
Yawwa, nan ma akwai wannan kayataccen shirin namu mai albarka.
'Yar Uwata, 'Yar Uwata.
Yawwa.
A Lafazi Entertainment da Arewa 24 ko?
Arewa 77 TV ba Arewa 77 TV.
Arewa 77.
Kuma kuna ganin darakta na ya shahara gurin kayato fim ingantattu wanda insha Allah duk wanda ya kalli wannan fim ba zai bari a bar shi a baya ba.
Ko baka kallon Hausa, in dai kalli 'Yar Uwata, to na san za ku kuma kallon Hausa.
To kun dai ji daga bakin furodusan da ya gabatar da wannan shiri mai suna 'Yar Uwata. To da fatan za a garzaya a kalla, sannan kuma muna muku fatan alkhairi, Allah ya kare mu daga wannan fitintunu da suke faruwa. Allah ya kare mu daga wannan fitintunu da suke faruwa kuma ya ba wa ƙasar mu lafiya baki ɗaya. Sannan muna addu'a Allah ya ƙara darajar musulmi da musulmai a duk faɗin inda suke. Muna muku fatan alkhairi, musamman waɗanda mun saba da su a yau da gobe, musamman kuma waɗanda suke kallon irin shirye-shiryenmu na da muke kawo musu, musamman na Nijar, Libya, Kamaru, Saudi Arabia, gida Najeriya. Muna muku fatan alkhairi. Sannan za ku ci gaba da bibiyan mu domin kallon irin wannan shirye-shirye da muke kawowa. A yanzu haka ma wani kafcan wani aiki ake so a yi, wanda yanzu kaga masarrafin drone din ne bai ƙara so.
Wallahi ya daga shi ya kasa mayarwa. Kuma darakta, abin mamaki, kamar yadda kake faɗa cewar mutanen Nijar suna bin wannan bibiyar kafar sadarwar, gaskiya na dukkan alamu mutanen Nijar suna ba wannan kafa tamu mai albarka gudunmawa sosai. Tunda yanzu ka kamar yanzu ba daɗe ba wancan ya tafi, to kai tsaye ga wani Usman shi ma Malam Imamu inda yake cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi daga naku Malam Imamu Nijar Tawa. To me zaka ce dangane da wannan?
Da fari Masu kallo, tun da nima an ce da gwadawa jirgin sama ya tashi, zan yi ɓaramɓarama tun da kafin mai daga mana drone ɗin nan ya zo ku ga yadda ake tada drone. Dan gaskiya na gaji, na jira na jira bai zo ba. Daga ta zan yi wallahi, sai dai koma me zai faru ya faru. Dan haka ku biyo mu.
Idan sai Allah.
Rike mu.
Wato darakta, kai tsaye dai kana nufin cewa mutanen cikin wannan gida za ka iya gwada musu yadda ake zalla wannan.
Ai yadda suke Duk wani abu da muke yin aiki sai mun kawo muku yadda muke gwada. Da fari za mu dora ta.
To kai tsaye kuma kaga ga wani malam mala ya ce assalamu alaikum, barka da warhaka, Dariya Zalla.
Kafin a fara wannan.
Ok, to shikenan.
Ta hitse kai.
Wato ka san menene darakta? Ni fa wannan abin tsoro yake bani, kare ya kan mun fuskar jaruma kuma ka zo ka cire ta a wancan.
A ni kaina yana bani tsoro ba kaɗan.
To jaruma a nemi guri.
Ta haska mana kawai kai shi ba karanta Musa. Yawwa.
To kuma ni a nan zaka bar ni saboda ka raina ni.
To sai ka ce wani bom ne zai tashi.
A ai ba zai yiwu ba. Usman, ka fa daina mika fuskar ka can fa.
To dawo koma, ba Usman ya riƙe mana.
Yawwa.
Kai ka ba Usman ya riƙe mana.
Wallahi a kawai.
Usman riƙe mana.
Kana gani Hamza yadda aka zo aka yi artabu da shi yanzu.
Sai kuma kaya kodin ake.
Ok, mu je tana yi. To kamar dai gashi nan.
Yawwa.
Darakta, bari in yi wa alwala ɗan da.
To.
Bayan ko da kace zan koma kaka tayi ina zuwa.
Ah, wala wala
Bari mu wuce.
Ima can yadda kowa mai za ka zama mana.
Darakta, dan Allah bari na wuce ni dai, bari mu koma gefe.
To watan mutuwa ce ni kenan.
Ai darakta, wani abin ne bai da mutunci, kai ka ji iskar shi kuwa.
Ni bara rungumo kayana.
Abin da ya tafi.
Kawa producer. Wallahi kana.
Lafazi, abin da ya tafi aka gagara dawo da shi, wai ka ringa wani tabbas ɗin wani.
Dan tsaya. To.
Wato Usman shi dai Usman na Allah ne.
Ko a masu kallon mu akwai wanda ya iya activating ɗinsa, sai ya gaya mana yadda za mu danna. Ni dai yanzu na shirya. Kawai maka mai giya zan yi.
Ga wani ɗan Germany nan ya iya.
Ya iya?
Eh.
To. Ina zan danna?
Off.
Malam.
Off za ka danna.
Ina zan danna?
Ai kawai kunna kawai ya yi shiru.
To. Bismillahi, da gwaji jirgin sama ya tashi.
Kalli irin gashi.
Ke ta ai fuska tana da matsala ne.
Gaskiya tana da matuƙar muhimmanci.
Ana cimma fuskar ka. Ana cimma fuskar ka, an gama da kai.
An gama da kai. Wallahi.
Wallahi kaga.
Kai mana hadisi kai.
Lafazi riƙe mana shi. To ya ake kashewa?
Wato ka san haka wai aka ringa ba da wani taliki wai cewar wai direban jirgin sama ya tashi jirgi, amma kuma ya rasa yadda zai yi dawo da shi. Ka faka tashi shi kaga Usman ne ko Allah shi da zara idanu.
A to ai in dai ba taɓa waye ba, in dai ba taɓa ya ba tashi ba.
To, kun gani dai yadda muka tayar da shi. To yanzu abin da ya rage mana, za mu je mu ci gaba da gabatar da shirye-shiryenmu. Ku dai kawai kallo ne naku, ko ba haka ba? To sai an jima da fatan.
Wato darakta, ka san me nake so da kai ma? Daren da za mu tashi tafiya Nijar, kawai mu nemo abu mu daura a jiki, kowa ya makale a ɗaga shi.
Yi katse mana. Kaga matsorata yanzu, ke dama matsoraciya ce, ban sani ba.
Ina wanda ai sai abin da dina ba zan iya ba.
To ni dai kun ga yadda muka tayar. Sannan kuma idan an jima ma, idan bai ƙaraso ba, tayar da shi za mu iya tayi sama. Tun daga
Tabbas, tunda mu mun tsaya ba mu gudu.
A lafazi kai kai kai.
Sai da aka riƙe ka?
Mai lafazi, fuska fa da matsala.
Kana da matsala. Ga Hamza ya koma gidan gala.
Ah.
Yana ba da canji.
Wa?
Kai a. Ai ai na
To muna muku godiya. Yanzu za ku yi gaisa da jaruma mu wadda a yanzu haka za mu tafi mu ci gaba da ɗauko muku wannan shirin, wato Gidan Mijina. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. Kun san sai da ku, in babu ku babu mu. Sai kuna nan muke yi, in ba ku nan ba mu yi. Kuma muna yiwa ne domin mu ƙayatar da ku. Za ki zo ki
To, assalamu alaikum. Ni ce dai taku Maryam Muhammad Faraga. Da fatan kowa yana nan lafiya. Allah isa haka, amin suma amin. Ina godiya da kulawa.
Yarinyar Faraga ce, Tijjani Faraga. Haba.
To, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai an jima mutane.